Sai ya ci kwalaye, sai ya ci kubaka wando ne. Sai na ce, "Ofisa, an kai ka riƙe shi kuma yana kasuwanci." Kawai sai ya ɗaga gora, sai ya buge ni a nan ga hannu, ga hannu na nan ya kumbure ma, na gwabce ga hannu. Daga nan ana magana, sai ga yara na sun ka taso. Ana wurin riko kuma aka ƙara an ka bugan nan, ga jini nan wurin, a nan wurin da kan bindiga. Sai nan sun ka ga an fara tasowa, duk masu sana'a sun taso, ana shirin hitina. Sai guda ja da ba daga bindiga ya yi halbi cikin kasuwa. Suka ce ko da sun kashe ba abun da za a yi. Muka ce, "To mimi mun kai wanda an ka zo barayi muke da za a zo kasuwanmu, kuma muna cikin hurumin kasuwanmu, a zo a kama mu?" To nan akwai wani CTU dan sanda da ya ga abun zai zan tashi hankali, ya yi ni karhi, sai ya rungume ni. To daga nan ne wannan ya bugan, kuma ya yi ikirari gaban al'umma, ya ce sai ya jaza min sheri. To ina son in san mini wanda ya sa har ya bugan ga gora ya gwabce.
A ganin
Ko muna ganin abin da aka yi ba to babu kyautawa, wanda yake ko ba kome, ko da tasha ne ko kasuwa, ga ko da irin al'amari wanda ba aka ganin wani yayi ba daidai ba, to akwai jami'ai ko akwai wasu shugabanni cikin wurin. In sun samu ne, su shugabanni ya kamata a fara tuntuɓa, wanda yake ga al'ada ko mun sha ganin haka, idan matsala ta faru irin haka, su jami'an tsaro suka shigo, to sukan zo su fara cewa ina shugabanni, wani ne muka zo nema, to ya kamata ya zan a ba. Sai in har sun kasa mika wannan mutumin, to sannan ne ya kamata zo su shigo su yi amfani da ƙarhi cewa wurin za a so kama shi. To ga alhaƙiƙanin gaskiya, ga idan mun ka fahimta, kuskure ya shiga ta kasa bin wannan matakin da ya kamata a ce su bi wurin tabbatar da cewa sun fara kare waɗannan shugabannin. To amma
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shehu Lawali, shugaba a kasuwar Jari Bola, wanda ake da lakani Shehu Wawu.
A ga ka tare da ɗaruruwan matasa a kun zo a wannan ofis namu, me ke tafe da ku ba?
Abinda a tafe da mu, mun zo muna kasuwanci mai, sai ga hukumar civil defense sun wuce ke sun shiga, sun ɗauko wani yaro sun ka wuce da shi. A tunaninmu hukuma ce da take nema na yayi laihi, suka wuce da shi. Sai ga sun ƙara sun dawo, sai suka cimma wani memba na mai suna Yusuf ga yanan, sai sun kai wuri ne su kama shi. Sai ni taso ni ce, "Ofisa, ya an kai?" Sai wannan ofisa ya ce, "Ya zan ce musu ya an kai?" Ni ce, "Ni a ciyaman na kasuwa, wanga kuma memba na ne." Sai wannan memban, sai wannan dan civil defense ɗin guda ka cewa, "Ciyaman, mun san don Allah wanga memban ka ne, to ina yake da sana'a?" Sai na ce, "Bare ya gwada ma ID card ne na shaida shi dan kasuwa ne." Muna wagga magana da shi, sai ga wani cikin su ma'aikacin sai ya rugo da gudu, sai ya ci kwalaye, sai ya ci kubaka wando ne. Sai na ce, "Ofisa, an kai ka riƙe shi kuma yana kasuwanci?" Kawai sai ya ɗaga gora, sai ya buge ni a nan ga hannu, ga hannu na nan ya kumbure ma, na gwabce ga hannu. Daga nan ana magana, sai ga yara na sun ka taso. Ana wurin riko kuma aka ƙara an ka bugan nan, ga jini nan wurin, a nan wurin da kan bindiga. Sai nan sun ka ga an fara tasowa, duk masu sana'a sun taso, ana shirin hitina. Sai guda ja da ba daga bindiga ya yi halbi cikin kasuwa. Suka ce ko da sun kashe ba abun da za a yi. Muka ce, "To mimi mun kai wanda an ka zo barayi muke da za a zo kasuwanmu, kuma muna cikin hurumin kasuwanmu, a zo a kama mu?" To nan akwai wani CTU dan sanda da ya ga abun zai zan tashi hankali, ya yi ni karhi, sai ya rungume ni ya ɗaukan, sai ya baya da ni ya riƙe ni. Ana ta turin jama'a, ina turin jama'a a ba faɗa ba a faɗa da hukuma, amma za mu ɗau mataki abin da shari'a ta ce. Mu ji shi mu 'yan Zamfara ne kuma barayi muke koko ba 'yan Najeriya muke ba da za muna cikin kasuwanmu, mazannin kasuwanmu, a zo ana bugun mu. Yanzu haka ga yana bugun da ya mai ya gwabce min hannu, kuma an ji min a nan wurin. Kuma akwai ɗan 'yan sanda ba ma guda ba, biyu, waɗanda shaidu ne gaban su an kai, su ma na ɗauke jama'an mu suna tura sun ka ɗauke mu don gudun hitina.
A su waɗanda sun ka zo su kama a sunan kasuwar ku, laifin mi sun kama su?
To ai ganin sun kama mutum ɗaya, sai ni taso matsayina na shugaba, mi ya faru? Saboda na san al'adar civil defense ko police, idan suna neman mutum, in an zo za a ce ina ciyaman ko sakatare ko ma'aji ko mai shari'a, muna biɗan wani. Mu ka tura ya aje a kira mutum in ana zargi ne, ko masu civil defense Da yawa Gusau Division nan bayan Mega Station shaidu ne. Idan ana biɗan mutum ga waya suka kira na su ce suna biɗan memba mai suna wane, kuma ni ka ɗauka ta in kai. Sai ga yau ni ga an shigo da bindigogi da gora ana shiga cikin kasuwanmu, sai kuma aka kama min memba, sai ni taso ya yi magana. To daga nan ne wannan ya bugan, kuma ya yi ikirari gaban al'umma ya ce sai ya jaza min sheri. To ina son in san mini wanda ya sa har ya bugan ga gora ya gwabce.
A ganin kuna hulɗa tare da su kamar da ka faɗa a matakin Gusau Local Government da kuma a can Janyau, akwai wani yunkuri da kun kai kila na ku sanar da su a?
To gaskiya ga sadda mun ka taso ana wanga abun, yanzu haka akwai intelligent na civil defense wanda ke kula da harkar kasuwa. Na ɗaki kira shi ga waya, ya ce lafiya nake ce amma nace akwai matsala, amma sai jama'a suka ba da shawarar mu yunkura mu kawo nan da al'umma ta saboda ga a yi hitina. Su da kansu da sun haka sun bugan da sauri da gudu ma sun kai sun kawo mota sun ka tahe su.
A to gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kuke so ta yi ba?
Muna so a neman muna haƙƙinmu saboda mu mutane ne matasa masu neman na kansu waɗanda suka iya taimakon uwayensu. Ba mun zo ba ne, mu ba mu cikin wanda ka jayayya ko da gwamnati ko da wata hitina, wanda ma hazihi ma in mun ga mutumin da ba mu yarda da shi ba, muna ba hukuma shi don a ɗauki matakin da ya kamata a gane mutumin ƙwarai ne ko ba mutumin banza ba ne ko mutumin banza ne.
A bari ɗaya baya da kai kaɗan, yawanci za ka ga ƙila ƙungiyoyi ko kuma wasu a ɗaiɗaikun jama'a, za ka ƙila ce akwai wata ɗaiɗaɗɗiyar matsala da kun ka taɓa samu tsakanin wani da wani, ko kun taɓa samun wata matsala tsakanin ku da su 'yan civil
Tsakanin da Allah ni hukumar civil defense ina mata adalci. Har kwamandan ya rubuto takarda ya gayyace ni wani taro na samun maslaha dangance da al'umma, kuma ina da har lamba OC operation, ina da lamba wasu manya da yawa cikin civil defense. Ni ba taɓa samun matsala da su ba in ba wanga karon ba da sun ka shigo suka zo sun kai wanga abu.
Sunana Kumar Hassan Haruna, a Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A ga waɗannan matasa ɗaruruwan su suna a waje, sun kawo koke a wannan ofis naku da cewa wasu a jami'an tsaron fararen kaya na civil defense sun zo har inda suke kasuwanci, wanda har an waye gari sun bugi shugabansu, wanda ganin gara a tada hankali a kila kai ga zubar da jini ko kuma wanda bai dace ba, sun yi gudu sun zo ofishinku. A matsayinku na ƙungiya da ke fafutukar ganin cewa kun kwato haƙƙin bil'adama, wani irin ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa a kila wannan tsama da ta shiga an yi ƙoƙarin magance ta gada a kai ga ana halin da an sani?
Alhamdulillah, mu dai na farko mun ji daɗi na zuwa da suka yi, duk da yake kafin ma su zo mun ji matsalar hayaniyar ta yawa, sai muka tura mutanenmu muka ce su je su fara bincike su ji me ka faruwa. Kuma bayan mu mun kuma da ƙarshen mu mun kabi inda muka yi ƙoƙarin da cewa duk abin da suka gani yana faruwa to a yi haƙuri su bari sai a ɗauki mataki na doka, wanda muna ganin hakan shi a daidai. Duk inda ka ga cewa jama'a sun yi ƙoƙarin ya zama wani threat ya shiga, to dole ne kai ƙoƙarin ka yi calming ɗinsu domin kauce ma fitina, saboda farkon ta an ka sani ba san ƙarshen ta ba. Ko muna ganin abin da aka yi ba to babu kyautawa, wanda yake ko ba kome ko da tasha ne ko kasuwa, ga ko da irin al'amari wanda ba aka ganin wani yayi ba daidai ba, to akwai jami'ai ko akwai wasu shugabanni cikin wurin. In sun samu ne su shugabanni ya kamata a fara tuntuɓa, wanda yake ga al'ada ko mun sha ganin haka, idan matsala ta faru irin haka su jami'an tsaro suka shigo, to sukan zo su fara cewa ina shugabanni, wani ne muka zo nema, to ya kamata ya za a ba sai an har sun kasa mika wannan mutumin, to sannan ne ya kamata zo su shigo su yi amfani da ƙarhi cewa wurin ya za a so kama shi. To ga alhaƙiƙanin gaskiya, ga idan mun ka fahimta kuskure ya shiga ta kasa bin wannan matakin da ya kamata a ce su bi wurin tabbatar da cewa sun fara kare waɗannan shugabannin. To amma idan ba a yin bin matakai na aiki ne da ya kamata, to wannan dole ne za a ci gaba da samun matsaloli. Kuma mun ji daɗi a kan shi a ciyaman nasu ne da ya yi hikima ganin lokaci da matsalar ta faruwa, ya yi ƙoƙarin dakatar da mutanen shi cewa su kyala matsalar kan wanda ya kuskura ya ɗauki doka da hannun shi. Alhamdulillah, wannan na daga cikin abin da ya ƙara kawo a hanyar da ta ƙara sa ya zan jama'a shi suka kwantar da hankalinsu, kuma ganin mu ma suna ganin kimar mu, ko hakan ya ƙara sa muna ta ci musu su yi haƙuri, su yi.
Haƙuri maka aka yi kamin ɗan abin cikin hikima ci Allah ya kawo wato taimako da ƙarshe ba sai inda matsala za ta shiga ba akai. To wannan muna kira ga jami'an tsaro, ala ayyu hala, a duk lokacin da matsala ta faru, to ya zan su riƙa unhwani da hikimomin su. Dama abin da unhwanin jami'an tsaro kwantar da fitina, ba ta yadda ita ba. To duk lokacin kawai da aka ce sun zamo kuma silani za su tare hitina ko babu dubarun aiki, to an samu na kasu. Dole ne zan fitintunu karuwa, maimakon su riƙa raguwa, to karuwa za su riƙa yi. To wannan muna ganin akwai gyara da abubuwan da ya kamata ya zan su zamo. Kuma su irin na mutane, ina ganin masu neman abincin da ya kamata a ce su rufa ma kawunan su asiri ne. To idan har za su zamo suna kan hanyar za su riƙa rufa ma kansu asiri, to har taimako ma ya kamata a ce an ba su, ba ya zan misali a ce wani abu ya biyo baya hakan ba. In ma akwai mai laihi, to sai a biyo cikin hikima ta da za a yi, tunda wurin nan akwai wataƙila mace ce mai ciki, wata akwai ƙananan yara. Idan lokacin da wannan boren ya tashi haka, ba a san wanda kila matsala za ta faru gare shi ba. To kuma abin takaici shine a ce an zo an samu kami an bugi wani ɗaya daga cikin su, wai mutum biyu daga cikin su. Wannan muna ganin kuskure ne. Amma shi komi a riƙa apply wisdom. In ana ko da ga ka da abin, sai ka sa hikima wurin hanyar za ka bi cikin sauƙi, saboda training da kuke da su, su da security suke da su, to ya kamata zan su riƙa amfani da wannan hikimomin su na dabarun aiki ta yadda za su riƙa making komi amicably. Don mutum ne ka shiga cikin gidan shi, kafin ka shiga cikin gidan shi, to dole ne zan misali kai ƙoƙarin samun shi, ka tattauna da shi. In ma dan shi ne aka ce ya laihi, ya za a ka ba da ɗanka, ɗanka ne maka tuhuma kan kaza, shi ko dole ne ya ɗauki ɗan nashi ba da shi. To muna ganin abin da ya kamata, wato abin da ya kamata a riƙa yi kenan, a riƙa sa dabaru da hikimomi wurin aiki. Idan ana yin hakan, to insha Allah komai zai zo cikin sauƙi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.